Assalamu alaikum ‘yan uwa, ku biyo ni cikin wannan kissa dan ganin yadda wani application ya taimake ni yayin karin kumallo na na safe. Kamar yadda kuka sani, ɗalibin naku akwai shi da shan zaƙi tamkar wani shazumamu. A ɗabi'ata, kafin in kawo muku manya-manyan application ɗin da na saba, nakan haɗa kayan karin kumallo na. A gefe kuwa kun san tsatson Fulani akwai su na son kayan fulawa. Akwai kubza, wato burodi a Hausance, daga gefe kuma akwai madara, a can ɗaya gefen kuma akwai irin lemon nan naku na 'yan gayu. Daga bisani kuma akwai ayaba, na kan ci ɗaya zuwa biyu domin likita ya ce cin ayaba da safe yana da matuƙar fa'ida. Ita kuma waccan wayar da kuke gani a gefe, aikinta kawai amsa comment ɗinku da kuma amsa dukkan wasu saƙonninku da reply ga wasu fatan alkhairi da addu'o'in da kuke yi mana da masu yi mana liking da jinjina a gare su. Aikin ta kenan. Bayan na ɗan gama cin kayan zaƙin nan, kawai sai na ce bari na ɗauko kofi domin shan madara. Sakamakon saka wani application da ne wanda zai taimaka maka yayin da aka ɗauke wuta wayarka ta yi haske a duk cikin duhun da kake. Ina yi masa fito, kawai wannan application ɗin ya haskaka mun inda nake karin kumallo na. Jim kaɗan bayan na gama karin kumallo na, na ce mu shiga aiki. Wayata kuwa wadda nake kawo application tana gefe, ban ma san inda take ba. To bayan na ɗauko kofin da zan sha lemon da zai taimaka wa waɗannan abubuwan na zaƙi da na sha a cikina. Ina tsaka da cin kare na babu babbaka da wannan sharholiya da nake yi, ɗuf, sai aka ɗauke wuta. Kai tsaye kuwa na yi wa application ɗin da nake son mu yi bayani fito. Nan da nan sai ga haske ya bayyana domin ci gaba da karin kumallo na. Daga bisani na kawo mana wannan babban application. Na tabbata da 'yan uwa za su so su ga wannan wani application ne wanda da zaran ka masa fito, ko da wayarka tana cikin duhu, za ka ganta kai tsaye. Ok yan uwa, idan kana son ɗauko wannan application ɗin, ga link nan kamar haka, kawai kana dannawa kai tsaye zai kai ka wani shafi mai suna Duniyar Na'ura. Bayan ya kai ka wannan shafin, zaka danna shafin kamar haka, ba tare da ɓata lokaci ba zai buɗe maka inda zaka ɗauko wannan application ɗin. Ga inda aka rubuta "Read more", kana dannawa zaka yi ƙasa ka je ka ga wani waje da aka rubuta "Danna nan", kana danna zai installing wannan application ɗin a wayarka. Wani abun burgewa da wannan application ɗin, sama da mutum miliyan 50 ne suka ɗauko shi suke amfani da shi. Bayan ka soke application ɗinka kamar haka, zaka gan shi a nan wajen kamar haka. Misali, kana dannawa wannan application ɗin baya buƙatar ka yi amfani da network, domin in kuka kula ban kunna hotspot ɗina ba, sannan kuma ban kunna data ba. Don haka wannan application ɗin ba ruwansa da network. Kawai kana zuwa zai baka wannan fuska. Idan ya baka wannan fuskar, zaka ce mai "Accept". Ga wata X a can daga gefe, kana zuwa kawai zaka danna wannan X ɗin. Bayan ka danna wannan X ɗin, zai tambaye ka ka bashi dama, sai ka ce mai "Allow", sai ka ce masa "While using the app". Shikenan, zai kawo maka wannan fuskar. Wannan fuskar, daga nan ka gama setting ɗin application ɗinka, za ka more shi. Misali, kawai za ka zo na wajen flashlight, za ka buɗe shi kamar haka. Kakka damu da wannan maganganun da suke faɗa ma. Wajen vibration ma za ka buɗe shi kamar haka. Sannan sai ka zo wajen search ɗin nan, kun ga yana on, to kada ka taɓa shi. Kun ga na mai da shi off kenan, na kashe shi. Kawai zan bar shi a on ɗinsa yadda yake a on ɗinsa. Misali, kawai zan fita. Idan na fita yanzu, yayin da aka ɗauke wuta wayata ta shiga cikin wani duhu, ko kuma aka ɗauke wuta na rasa inda wayata take, ko kuma na ma ajiye wayata na rasa inda take, ko aka ɗauke ta a daidai lokacin, kawai zan iya mata usur kamar haka. Kun ga ina mata usur kamar haka, haske ya fito a jikin wannan wai. Sannan still a cikin wannan application din akwai inda zaka sa mai vibration har ka sa mai ƙara misali. Duka duka a nan bidiyon namu zai tsaya. Idan wannan bidiyon ya burge ka, kada ka manta da danna masa alamar like, daga bisani kai mana share zuwa groups domin yan uwa su gani su amfana. Mun sannan yan uwa, idan kana da wata buƙata ko kuma kana da wata tambaya, a ƙasan comment ɗin nan za ku ga duk comment din da mutum ya yi, muna bi mu amsa masa duk abin da ya tambaya ko kuma abin da yake da buƙata. Muna nan muna jiran ku.